Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 59. A ƙarshen kashi na 58 mun tsaya ne a inda su Na'ila da Amina suka zo gida domin shaida wa iyayensu cewa mijin Aminatu ya biya musu aikin hajji. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mamaki ya ƙara cika ni, na ɗago kai na ce, "Lallai ya Faruk da ya Ubaida za su tafi aikin hajji bana. Yauwa, kin ji abin da ya ƙara mishi ƙwarin gwiwar don ya ce yana buƙatar wanda za su tafi tare su kula da su." Na saki ajiyar zuciya ina jinjina kai tare da lalubo wayarsa, bugu ɗaya a na biyu ya ɗauka. Ya aka yi ne ‘yar amana? Maƙoshina ya cika, kawai sai na saka mishi kuka, don ban san abin da zan ce mishi ba. Wace irin godiya ta dace in yi mishi? Oho, gashi sai da yana nesa da ni na ji wannan babban magana. Na ci gaba da nishin kuka, waya na kare da kunne na. Me ya faru ne Minat? Me aka yi? Hope kowa lafiya? Na haɗiye miyau. Mai so na, na ji kyakkyawan labarin abin da ka yi wa mahaifana ne kuma gaba ɗayansu. Ka cika wani ɓangare na burin rayuwata. Iyayen naki ne ke kaɗai Minat? Ko kina nufin ke kaɗai ke da haƙƙin kyautata musu? Ba haka nake nufi ba. Al'amarin naka ya fi gaban magana ta waya, wallahi za ka sanya in tako jirgi in biyo ka. Ya tuntsire da dariya, kyakkyawar magana, na ji na yaba Minat. Na kalli Hajiyata da ke kallona tana murmushi, nan take kunyarta ya kama ni na yi shiru. Hajiya Rahina na tare da ke ko? Ki ce ina gaishe ta, sai an jima ma yi magana, ko sai kin zo zan ce. Ya kifa wayar cikin dariya. Hajiyata, halayenku ɗaya da mijina. Kun zama min mafaka da garkuwa cikin rayuwata. Ku ne hasken da ke sanya min nutsuwa. Kin ga ba dogon jawabi na buƙaci in ji daga bakinki ba. Tashi za ki yi mu nufi Kalhu yanzu, amma ki je da motarki, don daga can gida zan wuce. Na miƙe a hankali na rungume ta cikin matuƙar girmamawa. Ba zan fasa faɗin komi na zama a doron ƙasar nan ke ce sila ba. Duk wani alkhairi da ya shigo rayuwata ta hanyar ki ne, ni kuwa da ana haɗiye mutum a fito da shi don ƙauna da na kwatanta hakan a gare ki. Ta miƙe tsaye ta rungumo ni ita ma irin musabaha ta ‘yan uwa ta amsa. Duk lokacin da Allah ya sa na yi wani alkhairi ga wani ko wata, nakan ɗauki tsawon lokaci ina yi masa godiya, don shi ya bani ikon aikatawan, domin da ya ga dama sai ya maishe ni zumbuli, kakan marowata, ga dukiya amma bai amfana wa kanshi komi ba balle ya taimaki jama'a. Idan ana zancen El Mu'az kuma, wani shafi ne da na faɗa miki cewa ke za ki buɗe ki rinƙa karatun shafukan alkhairan da ke ciki, ga shi kin fara ko? Na gyaɗa kai, kuma ba ku ƙaunar a yi muku godiya, na kariƙe cikin ƙorafi. Ai sai ki biyo ni a baya idan kin tashi. Ta riga ni fita, ni kuwa na ɗaga waya na kira ya Faruk na ce, Yaya, batun alkhairan da kuke ɓoyewa ya fito fili. Don Allah ka bar Yaya Ubaida ta taho gida mu gaya musu tare, zan kira ya Sadiq ma. Babu matsala matar Onkul, ga mu nan tafe. Ya mayar min cikin barkwanci. Mun cika ɗakin mahaifiyata muna ta wasa da dariya duk da sauran ‘yan uwana ba su san dalilin taron ba. Har sai da Hajiyata ta ɗaga kai ta kalli agogonta ta ce, Kai, yamma ta yi sosai, ina son in isa gida kafin magariba. Ina Faruk ne? Na ce, suna can fa sun haɗu da ya Sadiq suna ta hira da Baba Haladu. Su da Baba, bari in kira su. Suna shigowa cikin gida, Baba ya ƙara gaisawa da Hajiya kana ya ce, Ina fatan lafiya Hajiya. Inna ta ce, To tun ɗazun nake tambayar su, sun ce babu komai. Gaskiya taron nan da kuka gani alkhairi ne muka taho shaida muku. Amma sai kun bani goron albishir tukunna, Hajiya Rahina ta faɗa tana dariya. Baba ya ce, Ikon Allah, kai Sadiq, tafi shago ka zubo mata manyan goro farare tas. Ta gyara zama. Godiya nake Baba, amma a bari idan na fita a bani abina. To wannan saƙon ni ma aiko ni aka yi. Aka ce in faɗa muku dalilin yin hotunan kuɗin nan kwanakin baya dai shine da yardar Allah bana za ku sauke farali. Ma'ana Baba Sani da ke Inna Saratu, mijin Aminatu ya biya muku kuɗin kujerar hajji.
'Yan dattijai suka kalli juna kamar ba su amince da abin da suka ji ba, sai da Na'ila ta zabura ta miƙe tana rawa da madalla suka samu bakin magana. Mun saba jin addu'o'in iyayenmu a gare mu, amma a yau ta daban ce, mijina ya sha albarka. Sun yi mishi addu'o'i babu iyaka, sannan a karo na farko a rayuwata mahaifina ya rungume ni yana share hawayen daɗi. Aminatu, Allah ya sa 'ya'yanku su ji ƙanku fiye da yadda kuke mana. Ashe ke ce za ki zama sanadin zuwa mu ziyarci tsarkakakken ɗakin Ka'aba da gano ƙabarin Manzon Tsira Muhammadu ɗan Amina. Inna kuwa sai faɗi take, wannan abin farin ciki da me ya kama? Ku kira min ƙanwata Halima ta ji abin daɗi, Ubangiji ya biya ku. Hajiya Rahina, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, don ke kika haɗa auren nan da ya zama alkhairi ga kowa. Bayan tafiyar Hajiya mun haɗu mun yi wa juna murna, musamman ma da sai a nan ya Faruk ya bayyana cewa tare za su yi tafiyar. Haba, sabon murna ya lulluɓe mu. Nan take muka fara tsara shirin tafiya, don an ce babu sanya a ibada. Dole Baba ya gwamutsi malaman sunna don gyara addininsa da yadda zai yi bautar Ubangijinsa, kazalika Inna ma duk da tana zuwa Islamiyya, wajibi su ƙara ƙaimi. Don mu tabbatar da idan sun tafi sun yi aikin hajjin tabbas sun sauke faralinsu. Bayan komai ya kankama, Inna ta fara batun wa zai zauna cikin gidansu tunda babu kowa, har tana cewa Baba, ka ga daɗin auren mata biyu kenan. Ya yi dariya ya ce, ko yanzu ba ta ɓaci ba, idan kin ce in ƙaro sai in sanya cikiya. Duk da mun san wasa yake yi, na gyaɗa kai na ce, in har da gaske ne Inna sai mu nemo mishi ai. Ta ƙyalƙyale da dariya, babu matsala Aminatu, kin san da sarai in kun samu wacce ta dace bismillah. Baba ya washe baki, rabu da ita kin ji Aminatu, babu macen da ke son a yi mata kishiya, ko mun tsufanta kuwa. Ta kalli mijinta, Malam ho, ai shi aure Allah ke ƙulla shi ba mutum ba. In dai ya ƙaddaro maka ƙara wata, wallahi ina murna. Shekaru nawa muka yi tun da jajayen sawu har kama bisa yanzu an riga an ci kasuwa tana gab da watsewa. Ai duk wacce ka auro yanzu sai dai ta zo mu ci arzikin 'ya'yanmu tare. Nan na bar zancen, amma bayan kwana 2 na ƙara tuntuɓar Hajiyata da 'yan uwana da wata shawara kafin in nemi mai sona in bayyana mishi ƙudurina. Da ƙyar ya amince min ya ce in ƙara bincikawa in kuma tabbatar da ba zan sosa zuciyar mahaifiyata ba. Kuma in yi salatul istiƙara yadda nake yi idan zuciyata ta kasa tsaida min shawara guda. Sati 3 na tunkari Inna da abin da ke raina, kuma kamar yadda na santa, na yi amanna da halinta da kyakkyawar zuciyarta. Bata baɗa min ƙasa a ido ba ta amince, domin ita ɗin mai tausayi ce, mai sowa ɗan uwanta musulmi abin da take sowa kanta. Da kanta ta tuntuɓi Baba da batun, ya ce ina shi tun da ƙuruciyarsa bai taɓa sha'awar ajiye mata biyu ba balle yanzu. Da nasiha da luraswa aka shanyo kan shi da ƙyar, sannan sai a lokacin na tuntuɓi ita ɗaya ɓangaren da abin ya shafa. Ita ma tana jin manufata ta ce Allah ya kyauta, ai ana barin halas ko don kunya. Sai da Inna ta kira ta ta ce da amincewarta kuma babu komi, don gaba ɗayansu aikin lada za su yi, don haka ta haƙura a yi yadda Allah ya tsaro. Muka ƙara samun yardarta da Onkul ya kira ta ya mata nasihar ita. Kamar wasa muka shirya aure tsakanin mahaifinmu da Inna Hassana 'yar gudun hijira, ba domin cin zarafin mahaifiyarmu ba, su taimaki juna su duka ukun, mu kuma mu ci gaba da taimakonsu da neman lada wajen mai duka. Har Kazaure su Baba suka tafi, kuma can aka ɗauro auren shi shi da Inna Hassana, natsatsiyar dattijuwa da ta ga taskun rayuwa. Amma Allah ya mata gyaɗar dogo haɗuwarsu da su Aminatu da Baba Sani da Inna Saratu mai kitso. Sun gyara mata ɗaki ɗaya fes ta tare. Duk da ta ce babu mai raba ta da renon yaran su Aminatu, don haka zamansu ya koma gidan. Tana girmama Inna Saratu tana don ‘ya'yanta su ne gatanta, ita ma Inna ta riƙe ta tamkar ‘yar uwarta na jini. Shi kuma mai gida ya ƙara ƙaimi wajen kulawa da iyalin shi saɓanin da. Yanzu bai jiran kowa, idan ‘ya'ya sun kawo ya ƙara da nashi yana jin daɗi. Ikon Allah, jama'a ku dubi irin wannan al'amari na Ubangiji.
Wanda duk bai ɗaukar ƙaddara yana tattare da matsala. Gab da azumi Hajiyata ta haihu lafiya, ta samu ɗanta namiji. Murna a gidan nan sai wanda ya gani, to Abba bai taɓa samun ɗa namiji ba. Haihuwar ta zama kamar an kaɗa tambari na gayyatar jama'a tun daga mutanen Abuja, Kaduna da nan Sokoto. Sai tururuwa ake yi a gidan mai jego ana mata barka da arziki. Yayin da nake jagorancin kulawa da duk wani abin da take so, Anty Aliya na taya ni, don haka ko 'ya'yanta su Amira sai sun tambayi shawarata kafin aiwatar da wani abu. Ga wanda aka duk albarkacin jaririn da ya ci sunan mijina El Mu'az, na laƙaba masa My Dear. Anty Balaraba ta ce min, Aminatu ko kunya? Na yi dariya na ce, Anty, inda da sunan da ya fi haka haɗuwa shi zan kira shi da shi. Humaira ta gyaɗa kai, gaskiya ne ‘yar uwa, suna linzami. Kuma mai sunan nagari ne a cikin nagartattun mutane. An watse, dukkan baƙin nesa sun koma gida lafiya. Kwana 9 kacal da yin sunan, Allah ya sauƙi Rabi'a lafiya, ita ma ta samu ‘ya mace. Farin cikinta 10 da 20 ne, gashi ta haifi mace wacce ba tantama sunan marigayiya Ummi aka yi mata huɗuba, wato Maimunatu. Uwa na saya wa Rabi'a babban Swiss lace da ɗinkakkiyar shadda na cin suna. Yayin da ‘yan uwana da kayan jaririya nasu gudunmawar, tare da su muka leƙa wajen suna amma da la'asar. Tun a ƙofar gida muka zama abin kallo. Haruna da abokanan shi su Ila. Ɗaya ɓangaren can Baba Haladu ne zaune bisa wundi. Yana bin kowa da kallo yana jan tasbaha. Muna firfitowa motar mu ya gan mu ya taso. Maraba lale, ‘ya'yan albarka, ashe za ku samu zuwa, kun yi alƙawari. Baba, da alamu jiki ya ƙara sauƙi, masha Allah. Sosai kuwa Hajiya, ai wallahi na gode da kulawarku, sannunku da ƙoƙari. Har za mu wuce ya sake tsaida mu, na ga hidimar da kuka yi wa mai jego da Ummi ƙarama, Allah ya bar zumunci. Amin Baba, muka amsa yayin Baba ya juya, da gaskiyarki babban lauya, dube su don Allah sai ka ce wasu ƙauyawa, ina Haruna? Kai Ila, ba za ku taso ku gaida su Hajiya ba ne? Hala ka yi musu godiyar abin da ‘yarka. Ya Ubaida ta girgiza kai, don Allah Baba ka ƙyale. Su kuwa kamar suna jira, kafin a ce kwabo, Haruna da Ila sun iso wajen. Ranku shi daɗe, mun yini lafiya? Muka amsa a tsatsaye muka yi gaba, yana ta faɗin, ku shiga ku fito, ina son ganin ki ne Aminatu. A cikin gidan kuwa su Jummai da Ladi suka fara ganin mu kafin su Liba da Maryam su sheƙo oyoyo oyoyo. Da Turawa, ashe za ku zo wajen bikin sunan. Na'ila ta amsa, bikin sunan Ummi ai dole a gan mu. Kai tsaye wajen su Gwaggo muka wuce, jama'a na kallon mu ana ta tsegumi. Ina jin wasu na cewa, kun ga fa matar Haruna ta da can, haba Aminatu da ya rinƙa wulaƙantawa. Don Allah ku duba yadda Allah ya mayar da ita yanzu, barakallahu masha Allah. Na yi dariya cikin raina na ce, taron mata taron tsegumi. Gwaggo Habi ta ce, shin ku alkhairinku baya ƙarewa ne? Kun yi wa malam, kun yi wa ‘ya'ya da jikoki, har mu kuma sai kun yi mana? Bayan ta tsittar da miyan garin taban da ta ƙulla cikin bakinta ta ce, ko ni Habi, mu amsa mu sanya musu albarka, wa ke gajiya da aikin alkhairi. Mun gode ƙwarai, kin ji Aminatu, Allah ya ƙara dalili. Mun koma ɗakin mai jego da ya cika da ‘yan uwanta da abokanan arziki, ta miƙe ta rungumo ni. Antina, na yi fushi baki zo ganin Ummi ba. ‘Yan uwanta kaf sai da suka yi mana godiya da addu'o'i, sannan Anty Aliya ta ɗauki Ummi Ta kalle ni tana dariya ta ce, "Kun ga ikon Allah, wallahi har da kamanninsu iri ɗaya da na marigayiya." Ya Ubaida ta ce, "Ai kam, Ubangiji ya share wa Rabi'a hawayen kukan rashin umminta. Ga wata nan ya baki, fatanmu Allah ya raya ta cikin albarkarsa." Mun ci waina da lemun da aka kawo mana dalilin da komi a tsaftace yake, inda na yadda ganin Anty Aliya ma ta ci, ta sha komi hankali kwance saɓanin lokacin da nake gidan. Ko ruwa ba ta iya sha idan ta zo wajena. Biba har antina na faɗin sai ka ce mu kaɗai muka zo? Rabi'a ta ce, "Ai ni ban ƙi in sake muku komi ba anti, amma nan da kika gani Haruna ma ya ƙara muku cikin nashi kason. Kai madalla mun gode da karamci." Muka yaba sosai su Liba. Allah ya sa lahiya limi, wato gani na yi tunda na ji labarin abin alherin da baƙin bature ya yi wa aminina ban yi mishi godiya ba, kin ga kuwa bai dace ba ko? Na yi ɗan murmushi, to me kake so a yi yanzu baba? Yauwa, shi yasa nake ƙara son ki cikin zuciyata, don ga fahimta ga rashin gardama Aminatu. To so nake ki kira shi a wayan nan ta tafi da gidan. Na kwatanta lokacin gab da mangariba ne a Najeriya, kuma awa 4 ne tsakaninmu da ƙasar Ingila. Na tabbatar ko na kira Uncle ba zan don haka na ba shi haƙuri tare da mushi alƙawarin haɗa su idan na samu lokaci. To, to, na fahimta ‘yar albarka, wato ashe har su can ƙasar Nasarar suna da masallaci ko? Baba, ina ne babu wajen bauta wa Allah? Akwai masallatai mana, tunda suna da musulmai da yawa a ƙasar. Na O, ikon Allah, wallahi ɗauka na yi duk kahirai ne. Ashe ni kifin rijiya ne. Muka lura idan muka biye mushi sai a kira sallar muna tsaye. Kamar mun haɗa baki kowaccenmu ta sa hannu cikin jaka ta fito da dubu guda-guda muka mi. Baba, ka sai lemu, Allah ya ƙara lafiya. Ya ƙi amsa yana girgiza kai. Na rantse da ƙabarin Shehu ba zan karɓa ba, habawa yaran nan. Wallahi har kuma na fara jin kunya. Don lallashinmu da sai da Anty Aliya ta saka mishi dubunta a aljihun 'yar shararsa da yake sanye da ita muka tafi yana sanya albarka. A mota na ɗauko zancen Fauziya ko arzikin suturar kirki yarinyar ba ta da shi da alamu ma kowa ya ƙyale ta, tausayinta ya cika ni. Su ma suka ce sun lura da hakan. Ba mu isa gida ba na zartar da shawarar ɗauko Fauziya jikanya da fatan za ta samu canjin rayuwa. Iyaye, 'yan uwa da abokan shawarata sun jinjina wannan mugun karambanin nawa in ji bakinsu. Sai Hajiya ta ce kawai ta tambaye ni me mijina ya ce? Ai ban riga na gaya masa ba. Ganin halin da yarinyar ke ciki ne ya sa na yanke wannan hukuncin. A ganina tana buƙatar a janyo ta a jiki ne ta samu kyakkyawar kulawa daga iyaye. Gudun kar ta fanɗare ta shiga uwa duniya tunda an ɗanɗana mata aikata zina. Maganar ki dutse Aminatu, ina goyon bayan ki, amma ki tuntuɓi mutumin naki tukunna, mu ji nashi tunda shi zai zama uban goyon nata. Ina gaya mishi ta waya, ya nisa ya ce, a koyaushe ina yaba hankali da zurfin tunaninki sosai. Wannan abu da kike son yi kuma is good. Gaskiya ne, irin wannan yaran da ƙaddara ta gifta musu cikin rayuwa, bai dace a ƙyamace su ko a yi biris da su ba. Lallai za mu samu lada mai yawa idan mun riƙe ta tsakani da Allah. Ubangiji ya taimake mu. Daɗi ya kama ni na fara zuba mishi godiya ya dakatar da ni, ya isa haka nan. Ina yaran? Suna gidan su inna, ka san sun tare musu a can. Baba ya koya musu shan dawa. Su inna kuma ya yi dariya, a'a lallai gadon gida, alale ga rago, kowa ya bar gida gida ya bar shi, ya batun shi Baba Haladu zai amince ki ɗauki jikanyar? Zuciyata ta bani cewa insha Allah ba za a samu matsala ba. Ai baban nawa ya yi dama, ya ma ce yana son in haɗa ku a waya na mahajjata.
Babu damuwa, ki haɗa mu, tsoho sai da lallami. Idan na gansu nakan yi kewar iyayena. Na ce, Allah sarki mai domin ga irin da suka shuka nan ya girma ya zama ƙaton icen da kowa ke shan inuwar shi. Allah ya baka ladan alkhairan da kake yi. Allahumma amin Minat, na gode, sai na ji yadda kuka yi da Baba Haladu. Sai da aka kwana biyu na sake zuwa Kalhu domin cikawa Baba Haladu alƙawarin da na ɗauka. Na haɗa shi da Uncle sun gaisa sosai, kana da kanshi ya mishi batun ni ɗin ina son a bani riƙon Fauziya. Yadda na ga yanayin fuskar Baba na tabbatar da shawarata ta ya nuna min hakan bayan sun gama gaisawa ya juyo gare ni. Kin ganki kin cika son ɗora wa kanki ɗawainiya. Meye na ɗaukar shawara da ta riga ta gurɓata rayuwarta? Na yi ɗan murmushi, idan an ga fa ta ɓarawo a ga ta mabi sawu Baba, duk abin da ya samu Fauziya mahaifiyarta ce sila, kuka rabu da garwar kuna dukan kwano. Na yi ra'ayin in ɗauke ta mu taimaka mata. Shin Baba, ka san ba domin da Allah ya gyara ba da yanzu Fauziya ta tun da ƙaddara ta gifta a rayuwarta kun mayar da ita saniyar ware. Ya yi shiru sannan ya saki ajiyar zuciya. Lallai kin fi mu gaskiya da hangen nesa, ‘yar albarka. Kuma bai ɗaya da wanda ko bihin bai sani ba. To zan tuntuɓi mahaifinta, ko da yake shi ma kin ga ya bar mini ita tunda ni ne ban san kunya da mutuncin kaina ba. To ai dole sai dole Baba, ka nemi mahaifin nata in ya so ka shaida wa Baba Sani yadda kuka yi. Kar ki damu, an riga an gama magana. Dan ma dan a bashi haƙƙin shi ne na mahaifi, da sai dai ya ji a tashin zance. Mahaifinta bai Musa ba, hasali ma ya ce ya bar mini halak malak. Kai jama'a, ku ji yadda ake kyautar ɗan mutum farat ɗaya. Ita kuwa Hasiya sai murna da rawa. Wai ‘yarta za ta zama ‘yar aikin gidan masu kuɗi. A tunaninta aiki na ɗauki Fauziya wanda zan rinƙa biyan ta kuɗin wata tana kai mata. Da yake ita ɗin ido a kwabo ce. Ɗan karen kwaɗayinta ya janyo wa ɗiyarta shiga halin ƙaƙa-ni-ƙayi, amma hakan bai zama mata darasi ba saboda son abin duniya. Su Jummai kuwa cewa suka yi wai bai dace in rasa ɗaukar natsatstsiyar yarinya ba sai Fauziya. Gwaggo Habima ta yaba ƙwarai ta jinjina tunanina. Aka bar Gwaggo Dudu da guntun hawaye wai bata taɓa tunanin wata rana za ta zo da ni Aminatu zan magance mata damuwarta ba. Sai sa min albarka take yi, ita kuwa Fauziya sai bin su da kallo take yi cikin ranta tana gode wa Allah da ya raba ta da zaman uƙubar da take yi. Na shirya cewa ba zan ɗauke ta ba tukunna sai na je Ingila na dawo tukunna. Ranar da aka ɗauki azumin farko, Anty Salima ta haifi ɗanta namiji ita ma, na je na yi mata barka, na miƙa mata gudunmawa. Duk na musamman kawai ina son ya gan mu ne kwatsam. Salman Farisi ne ya rungume ni yana tsalle yayin da Abdulkairi da Onkul suke rungume da yaran suna murnar ganin su. Mun yi kewarku ƙwarai Mom, in ji su. Na shafa kansu. Mu ma mun yi kewarku gaskiya, dalilin zuwanmu kenan. Mu ɗebe kewar juna. Kin kyauta anti, sannunku da zuwa, ya mutanen gidan? Kowa lafiya Abdulkair. Na haɗa su da Baffa akwai tsarabar kilishin Sokoto. Sai da na gama da yaranmu duka na shiga ɗaki na isko Onkul kai tsaye na isa gare sa na yi mishi kyakkyawar runguma. Muka yi musabaha irin ta masoya. Ya ja numfashi, kun yi mana bazata amma baki ji yadda zuciyata ta ji daɗi ba Minat. Na yi murmushi, hakan kawai zan yi in ƙara nuna maka na damu da kai. Dare da rana kana cikin zuciyata kana mini yawo. Wani lokacin har ya saki na rama kenan. Domin ni har muryarki nakan ji kina kiran mai sona, sai na amsa na waiga in ga wayan. Mun daɗe muna hira a inda nake bashi labarin yadda muka yi da Baba Haladu kan riƙon Fauziya. Na ƙariƙe da.
Sai dai anya ya gyara zama, idan kina kiran aikin alkhairi da kike yi rigima kenan, duk mun zama rigimammu biyu, domin tunaninmu ɗaya Minat. A taƙaice tun da Allah ya haɗa mu nake jin kamar zuciyarki da nawa sai da aka cure su aka mulmule waje guda, kana aka sake rabawa aka dasa wa kowannenmu. Ni ɗin wace irin baiwa ke gare ni daban da ta mutane Minat? Don Allah ki bar ni da sunana ɗaya. Na girgiza kai na lumshe. El Mu'az, kai hadarin sama ne wanda ka wuce a tare ka don ka kai rashin hayaniyarka ya sa tafiyar ta zama daban da ta sauran jama'a. Magana ɗaya tal kake yi, hakan ya hana ka kwaramniya. Wani irin daɗi ya taso ya lulluɓe shi. Haƙiƙa Allah ya yi masa gamdakatarin dace da salihar mace ta gari, mai so da ƙaunarsa. Yes, su ɗin ne za su hana ta ga wasu aibun shi har ta rinƙa yabonsa irin haka. El Mu'az ya kalli matarsa da shauƙin so da ƙaunarta suka rinƙa ruruwa cikin zuciyarsa kamar yadda maƙeri ke bugawa don hura wutar da zai narkar da ja ko farin ƙarfe. Kina wasa, amma na gode da yawa, sai dai ki dakata haka nan mu ci gaba da addu'ar Allah ya ba mu ikon riƙe amanar duk wanda muka ɗauko da sunan za su zauna a ƙarƙashinmu. Na daɗe da sanin halinsa, shi faufau baya ƙaunar ya yi abu a yabe. Muna shirin komawa Najeriya tunda an yi sallah lafiya. 'Yan uwan yarana na fara lallashinsu. Ku yi min haƙuri Salman, inda ba domin muna so su samu karatun addini can gida ba, da sai in kawo su nan ku zauna. Kun ga zamansu a gida sun fara koyon hadda, sun fara sanin al'adunmu. Tunda Uncle ya raba hankalinsa. Lallai, Abdulkar ya ce yana dariya. Ai baka ji komai ba sai ka ji yana faɗin wai a bashi dawo, babansu ya faɗi shi ma yana dariya. In haka ne Mom, mu ma a kai mu can mu yi irin Hausarki. Na janyo su gare ni gaba ɗaya na rungume su. Ku sha na Sakkwato, ku dai dage kowanne ya fito da sakamako mai kyau. Ina muku addu'a kullum. Ok Mom, yara suna begenki don ƙauna. Ko ya aka yi suka shaƙu da ke fiye da Dina da ta riƙe su tun suna ƙanana oho. Na yi dariya, zama da maɗaukin kanwa aka ce shi ke kawo farin kai Uncle. A wajenka na koya. Hmm, kin rama a taƙaice. Ya ɗan ja hancina cikin wasa. Mun je mun dawo lafiya na cika alƙawarina na ɗauko Fauziya 'yar kimanin shekara 14. A lokacin na kama ta na riƙe tamkar yadda zan riƙe Ummi. Da tana sayayyar sutura na yi mata, kana na nemi malama mace da za ta rinƙa fara koya mata karatun zamani bayan na sanya ta a na Islamiyya. Ƙudurina ɗaya shi ne rayuwarta ta inganta, wanda hakan ba zai samu ba sai ta samu ilimin addininta da na zamani. Ban kuma sake bin ta kan iyayen. Na ji na gani na ɗauka, sai addu'ar Ubangiji ya taya ni riƙo. Bayan shekaru, lokaci na tafiya a gurguje tamkar yadda ruwa ke gudana cikin kogi. Idan da rayuwa a gurguje lokaci ke wucewa daga lissafin yini a kai ga kwanaki zuwa watanni, har a fara ƙidayan shekaru kamar yadda al'amarin rayuwarta ya rinƙa tafiya cikin tsari da hukuncin Rabbana. A yau ina zaune bisa lallausan kujerar ofishina wanda Uncle ya sa aka gina mini daga gefen gidanmu na Abuja, ina nazarin wasu lambobin yabo da aka bani. Na miƙa hannu na fara ɗauko lambar farko, ina ɗan goge fuskar gilashin tare da karanta abin da ke rubuce a jikin ƙayataccen gilashin da aka rubuta. Award wanda na samu daga gwamnatin jihar Sokoto. Na ajiye wannan na ɗan gyara ɗayan da na samu daga hannun wasu ƙungiyoyi na musakai.
Don nuna mana yabawa ga irin ayyukan tallafi da muke ba su. Na ƙarshe, wanda shi ne babban shaidar